كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم، والله يختص برحمته من يشاء، والله ذو الفضل العظيم. ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله, muna ƙara miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya halicce mu don mu bautata masa shi kadai, ba tare da mun haɗa shi da kowa ba, kuma ba tare da mun haɗa shi da komai ba. Sannan da yabo ga manzo sallallahu alaihi wasallam da mutanen gidansa da sahabbansa da waɗanda suka yi imani da shi har zuwa ranar tashin alkiyama. Muna fatan Allah ya sa muna daga cikinsu. Sannan muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu wannan rana ta Juma'a, ranar 18 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1442, wanda ta zo daidai da ranar 30 ga watan 4, miladin haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara 2021. Yau ma Allah ya ƙaddara haɗuwarmu a wannan masallaci namu na Ahalus Sunna, masallacin Kitabu Sunna, wanda ainihin wato Alhaji Musa Bello, sarkin kasuwar Katagun, ya gina. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara masa imani, ya ƙara masa albarka, da dukkan waɗanda suka goyi baya don gina wannan masallaci, Allah ya ƙara masa albarka. Muna gabatar da wannan tafsiri ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna mai helkwata a garin Jos, wacce marigaya a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya assasa. Muna roƙon Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa, tare da malaminsa na tauhidi a Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi da sauran malaman sunna. Muna roƙon Allah ya ji kansu da rahama. Muna roƙonka ya Allah ka ji kan iyayenmu da kakanninmu da surkanmu da sauran bayan Allah na ƙwarai maza da mata duka. Muna roƙonka ya Allah ka taimake mu, ka ƙara mana albarka. Shugabanmu na wannan lokaci, khalifa na farko a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ka ƙara masa imani da albarka, Allah ka ƙara masa taimako da kariya. Allah muna roƙonka ka tabbatar da mu cikin alkhairi, ka zaunar da mu lafiya, ka ƙara mana zaman lafiya wannan ƙasa ta mu Najeriya. Allah muna roƙonka, Allah mun tuba, Allah ka ƙara mana zaman lafiya.
Allah muna roƙonka duk wani hari da za a kawo cikin wannan ƙasa daga waje ko daga cikin 'yan ƙasar, Ubangiji Allah ka durƙusar da wannan hari. Allah ka watsa ne su, Allah ka ɗora mu akan daidai. Ko muna addu'a masu kuɗinmu da masu mulkinmu da suke ba da gudunmawa don taimakawa addinin Musulunci, Allah Ubangiji ka taimake su. Muna roƙon Allah sauran shugabanninmu na 'yan kwamitin tafsiri da shugabannin ƙungiya da 'yan kwamitin wannan masallaci, muna roƙonka ya Allah ka ƙara wa kowa albarka, ka ƙara musu taimako, ka tsare mu daga dukkan abin da zai zamanto da na sani, Allah ka hana mu aikatawa. Aikin duk da zai zamanto Allah shi albarka, Allah ka taimake mu. To insha Allah za mu ɗora daga yadda muka tsaya zuwa yadda Allah ya so mu kai. Kuma muna cikin wannan sura mai ɗimbin daraja, sura ta biyu, wato Suratul Baqara, kuma za mu tashi akan aya ta 105 insha Allah. Malam, bismillah.
ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم.
Na'am.
والله يختص برحمته من يشاء.
Na'am.
والله ذو الفضل العظيم.
To, Allah Maɗaukakin Sarki yana bayyana mana dangane da yadda su Yahudawa da mashirikai da Nasarawa duka abin da suke nufi da addinin Musulunci. Allah ya ce, ma yawaddu alladhina kafaru, ba wani abin da kafirai da suke buri, min ahlil kitab, daga cikin ahlil kitabi, wal mushrikina, ko mushrikai, min al-arab, daga Larabawa, ba abin da suke buƙata, ba sa so, ba sa ƙauna, ba sa murna, ba sa goyon baya, an yunazzala alaikum min khairi, a saukar muku da wani alkhairi, wa huwa alwahyu, shine wahayi, min rabbikum, daga wajen Ubangiji ku. Wato ma'ana in Allah ya saukar muku da wannan arziki, suna baƙin ciki, suna hasada, suna jin haushi, ay hasadan lakum, saboda hasada a gare ku. Amma da al'amari yake, wallahu yaktasu bi rahmatihi, Allah shi yake zaɓewa da rahmarsa ga wanda ya so, nubuwata, wato shine annabcin sa, man ya sha, wanda ya so. Wallahu dhul fadlil azim, Allah ma'abocin falala ne mai girma. Saboda haka shi Allah ba wani wanda ya sha gaban Allah ce a'a Allah, wannan abu da ka shirya canza ka bai mawa ne. Allah ya fi ƙarfin haka. Saboda haka shi Allah wato abin da yake gudanarwa dole a sallama, a miƙa masa a wuya akan abin da yake gabatarwa. Saboda haka la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun.
لا يسأل عما يفعل وهم يسألون.
To shi Allah ya da al'amarin sa yake, la yus'al, ba a tambayarsa, Allah dan me yasa ka aikata haka, me yasa ba kai kaza ba, ba yi wa Allah wannan. Amma su mutane bayi ne na Allah, mallakarsa ce, shi ke iko da su kuma bayinsa ne. Shi yasa aka ce wa hum yus'aluna, su mutane za a iya tambaye su.
فعال لما يريد.
Kuma shi Allah mai yawan aikata abin da yake so ne a cikin da al'amari yake. Sannan kuma ya fa'ala ma ya sha wa yaktar. Allah
ربك يخلق ما يشاء ويختار.
Na'am.
ما كان لهم الخيرة سبحان الله وتعالى عما يشركون.
To Allah Maɗaukakin Sarki ya khluqu ma yasha'u wa yaktar. Allah wa rabbuka ya khluqu ma yasha'u wa yaktar. Ubangijinka shi yake halitta ba tare da ya gani a wajen wani ba, kuma da tare da ya yi koyi da wani ba, ba tare da an yi mitin an yi shawara ga yadda za a yi ba. Shi yake ƙirƙira ya yi, kuma wa yaktar, ya zaɓi wanda ya so ya fifita wajen daraja, ya zaɓi wanda zai baiwa arziki ko mulki ko sarauta, ya zaɓi wanda zai kashe, wanda ya zaɓi duk abin da ya ga dama dai kawai. Saboda haka yana zamantowa ya haka. Saboda haka yana cewa ma kana lahumul khiyara, ko mutane, ma'ana su mutane, laisa lahumul khiyara, ba su da wani zaɓi akan abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya zartar. Saboda haka Dole ne ya zamanto a tabbatar. Me yasa? Subhanahu wa ta'ala, subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun. Sarki ya tabbata ga Allah. Dukkan wani abin da ake so a danganta ga Allah, to ya tsarkaka ga warin wannan abun, ya fi ƙarfinsa. Saboda haka kenan dole a miƙa wuya, a sallama ga Ubangiji, ya zamanto a kiyaye. Duk wannan al'amari yana cewa ya'ani anna kulla khairin yanaluhu ibaduhu fi dinihim wa dunyahum fa innahu minhum tafaddulan alayhi. Duk wani abin da mutane za su same shi na alkhairi a wajen abin da ya shafi rayuwarsu ta duniya ne ko abin da ya shafi wato addini ne. Kaga abin da ya shafi duniya, ana iya bai ma wani kuɗi, ana iya bai ma wani mulki, ana iya bai ma wani ƙarfi, ana iya ba ya sanuwa, ana iya ba shi mutunci, ana iya ba shi murya, ana iya ba shi tunani mai ƙarfi, ana komai ga suna yadda al'amari yake. Saboda haka wajen duniya kuma, a lahira kuwa, Allah yana ba da imani ga wanda ya so, ya bayar da musulunci, ya bayar da imani, ya ba da kyautatawa da sauran al'amura. Wani kuma sai ya zamanto ya yi shi munafiki, wani kuma kafiri, wani ma gashi nan dai. Wannan duka al'amari ne daga Allah. Allah tsare mai kare da kafirci. Saboda haka min gairi istihqaqin minhum lizalika, ba wani mutum da zai zo ya ga Allah ce ni Allah ni na cancanta ka bani sarauta gari kaza, Allah ni na cancanta bani kuɗi in zama kaza, Allah ni na cancanta in zama wanto wani a cikin jama'a, ka bani wannan matsayin. Allah ba a yi masa haka. Saboda haka yana badawa ne don ba da falala tasa. Idan ka ga wani mutum fake-fake da shi, ba ƙarfi ba kuzari, kuma ma na ƙarshe. Kun ga saboda al'amari Hausa suka ce aikin kuma ma yanta, banda yanta ba abin da zai sai dai ya ci tuwo, tunda ita yanta dama a zaune ake ya ce to kuma ma aikinsa kenan. To wannan za ka sami kuma ma ne, amma kuma billionaires, ko ma a ce trillionaires a cikin da al'amari yake. Allah madaukakin sarki ya zaɓe shi haka. Bal lahul fadlu wal minna, falala da baiwa duka suna hannun Allah ala khalqihi, ga kan halittunsa. Ba sa bakin wani, ba shawara wani, ba goyon bayan wani da zai ce ya goyi bayan Allah kan wannan abin yayi. Allah ba ruwansa, yakan yi abin da yake so ne. Wa min sha'anil aduwi, yana cewa yana daga cikin al'amarin abokin gaba, an yat'ana ala aduwihi, yayi suka ga abokin gabarsa, bi kulli ma yarahu wasilatun, daga duk wani abin da yake ganin wata hanya ce ila tanqisi, yana ganin in dai zai bi wannan hanyar soki abokin gabarsa, to komai muninta, komai girmanta, koya take, zai jefa da ya rusa shi. Wasaddun nasu anhu, da kuma yadda zai bai tsara mutane gabarin kada su yadda da wannan mutum. Fala yahutul kuffar al yahud, wato baya kucewa kafiran Yahudawa an yata'anu fi nuski, wato sai suka wajen sokewa da Allah zai wa ya ƙolo su riƙa cewa inna Muhammadin, kun ga Muhammadin nan, ya amuru asabahu yau, yau sai umarci sabansa da hukunci kaza, wa yanha anhu gadan, gobe kun sai a ba wannan za a ba ai wani. Wala yabaluna bil hikima, su ba ruwansu da hikimar da take ciki, illa iyaka kawai abin da suke gani a filin za su suka da shi suke bi. Fi zalika, cikin wannan, walau fahimuha, ko da sun fahimci ma'anar abin hakika ne, sai sun bata. Me yasa? Tanfizan ligaradin, don su zartar da manufarsu da bukatarsu. Shi mugun mutum ba bukatarsa, ba da wata buƙata ta son jama'a su fahimci abin da ake, a shi bukatarsa a zubar, a watsar, a lalata, kowa ya rasa. In ya son daga ba ma zai shiga da kai kuka akan abin da ya yi, shi dai ya yi, amma dai wancan abin da ake so a ɓaci nasara ba. Wannan buƙatar mugu kenan. Saboda haka fa nabbaha Allahul mu'minina, sai Allah ya faɗakar da masu imani ala zalika, wato akan haka, kai la yaktarro, dan kada a ruɗe su da wannan al'amari. Fa qala ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ce mai:
ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها.
Na'am.
ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير.
To abin da waɗannan mutane suke suka Da ɓatawa shine abin da Allah yake bayyana mana cewa ma shartiya nansakh, ai babu wani abu da za mu soke karanta shi ko hukuncinsa ko karatun da hukuncin gaba ɗaya. Min ayatina, daga wata aya, ay nazila hukumaha, wato wanda aka saukar da hukuncinta, imma ma'a lafziha awwalan, ko dai ya zamanto wato da lafazin da hukuncin duka an kawar. Wa fi qira'atin bi dhammin nun, nunsikh, ba nansak ba, ai na Amurka aw Jibril, kai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam za mu umarce ka ko mu umarci mala'ika Jibrilu bi niskiha, da soke wannan aya din, aw nunsiha, ko kuma mu mantar da ita a zuciyarka, bila hamzata min nisyani, wato daga ainihin wato bata a mantuwa, aw nansikuha aw namhuha, mu soke ta ko mu batar da karatun gabarin zuciyarka, min kalbika, daga zuciyarka. Wannan duka gaba ɗaya aiki ne na Allah, tunda dama Allah ce sanuqri'uka fala tansa.
سنقرئك فلا تنسى.
Na'am.
إلا ما شاء الله.
Na'am.
إنه يعلم الجهر وما يخفى.
To kun ga abin da Allah ya ce, sanuqri'uka fala tansa, za mu karantar da kai ba za ka manta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam masa bita ɗaya shikenan, ba maganar takarar, ya zauna ya tabbata, ya ce to ba za ka manta ba illa ma sha Allah, sai abin da Allah so. To kenan kun ga ma sha Allah ma na saka hullahu, duk wani abin da Allah ya soke kawai sai a manta da, sai ya zamanto babu shi a zuci, an manta da shi. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wato mene, sani ƙurka walatansa illa ma sha Allah innahu ya'lamul jahra wa yakfa. Allah shine yake sanada jahara wa ma yakfa, da abin da yake bayyane da kuma abin da yake ɓoye, duka Allah yana sanar da wannan. Saboda haka al'amari a hannun Allah yake tafiya. Don haka ba mamaki ba ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo karanta wata aya ya zama babu ita, Allah ya shafe ta don yana so ya kawar. Domin dama kuma Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mana ya fa'alu a menene yamhu Allahu ma yasha'u.
يمحو الله ما يشاء ويثبت.
Na'am.
وعنده أم الكتاب.
To kun ga abin da Allah Maɗaukakin sarki ce yamhu Allahu ma yasha'u, Allah yana sharewa ya ɓatar ya kawar da abin da ya so, wa yathbit aw yusabbit, ko ya tabbatar da abin da yake so, duka yana yi. Me yasa? Wa indahu ummul kitab, a wajen Lauhul Mahfuz yake komai da aka rubuta tun farkon duniya har zuwa ƙarshen duniya yana hannunsa. Idan ya so sai ya share, in wata fitina ta danno muku dama rubutacciya ce, in Allah ya so sai ya share, sai ai kamar ba a yi ta ba. Yanzu yadda muke ganin barazana da sharrin Yahudu da tsarin 'yan Boko Haram ɗin nan, abu ne rubutacce. Allah ya riga rubuta, bayan da za a wani bai isa ya kawo abin da bai rubuta shi ba. Al'azalla mai zo abin da yake rubutacce baya kauce, amma in ya so ya share, yamhu sai ya share, sai zama abin kamar ba a taɓa yin sa ba. Allah muna roƙonka, mun tuba wannan jarabawa da wannan hali da muke ciki. Allah muna roƙonka albarkacin wannan wata na Ramadan, makircin Yahudu da makircin Nasara da sauran mushrikai da mutanen banza da fasikai waɗanda suka haɗu suke ƙulla kutun gwila na kore zaman lafiya a ƙasar nan ta Najeriya, musamman arewacin Najeriya da duniyar musulmi, to Allah kai mana maganinsu. Wannan bai gagare ka ba ya Allah, mun sani ba komai ba ne a cikin ikonka. Allah muna roƙonka kai mana maganin wannan damuwa. Saboda haka yana cewa auna akhiruha, ko mu jinkita wannan aya din, fala tanzil hukumuha wa turhu tilawata, ba za a saukar da, ba za a ɗauke wato hukuncinta ba, amma ana ya ɗauke karatu. Au nu'akhiruha, ko kuma mu jinkirta ta bai lauhil mahfuz, a cikin lauhil mahfuz. Yanzu kun gama ɗauka misali an rajamu, idan mutum ya yi zina a jefe shi, kun ga karatun babu a cikin Alkur'ani, amma hukuncin yana nan.
Sai na Umar yana cewa za a iya samun wani lokaci wani ya zo ya ce ai ba saukar da wannan aya ba a cikin Alkur'ani, kuma alhali mu mun karanta ayar mun santa. Sai na Umar abin da yake faɗi kenan. Kuma ayar ita ce kamar da aka kawo cewa a shehu wa shehuka iza zana ya farjimuhuma albatta jaza'an bima kasaba nakala min Allah. Saboda haka wannan shine abin da Allah ya ce ma'auri namiji da ma'auriya mata, ma'ana da mai aure namiji da matar da aka yi mata aure, idan kuka kama su sun yi zina, farjimuhuma albatta, ku jefe su kwata-kwata ya zama babu rayuwarsu. Wannan jaza'a mai ma kasaba, sakamako ne na abin da suka aikata, na kalan min Allah, kuma uquba ce daga Allah. Saboda haka kun ga wannan ayar babu ita a cikin Alkur'ani, amma kuma hukuncinta yana nan dangane da al'amari yadda ke. Kun ga yana daga cikin nau'in sokewa ɗin kenan. Saboda haka yana bayyana mana cewa na ati bi khairin minha, za mu zo da abin da ya fi abin da muka soke ɗin zama wantowa alkhairi, ai anfa'u lil ibad, ya zamanto abin da aka kawo shi ya fi fa'ida ga bayi, fi suhulati wajen sauƙi, au kasaratul ajr, ko kuma yawan lada. Wannan duka Allah yana gabatar da haka. Aw misliha, ko kuma a kawo aya daidai da wannan ɗin wajen karatu da hukunci da lada da komai. Fit takalifi wa thawab, wajen ɗora nauyin aiki da ita da kuma lada da za a ba da. Yace ka nusuki wujubul istiqbali Baitul Muqaddas, kamar soke wajabcin fuskantar Baitul Muqaddas a wajen sallah, bi wujubi istiqbalil Ka'aba, da fuskantar Ka'aba. Kun ga ana fuskantar Baitul Muqaddas, Allah madaukakin sarki sai ba da umarni a canja zuwa Ka'aba, kuma hakan ya gudana. Wa huma mustawiyan fil ajr, don haka duka daidai suke wajen lada, wanda ya fuskanci Baitul Muqaddas da wanda ya fuskanci Ka'aba duka suka yi sallah, ladan sallar su ɗaya ne a cikin da al'amari yake, a lokacin da aka yi ta akan umarni can da kuma lokacin da aka yi ta akan umarni a wannan lokacin. Kaga kenan da wani zai ce yanzu tunda an ce duk ɗaya ne, bari ina ne Baitul Muqaddas take a nuna wasu, to bari ya fuskanci wajen yin sallah, to yayi laifi dan ya saba abin da aka ce. Allah ya ce alam ta'lam, shin baka sani ba, anna Allah ala kulli shay'in qadir, cewa shi Allah akan komai yana da iko. Wa minhu nusku wa tabdil, ya ce daga ciki akwai sokewa da aka yi da kuma canja hukunci. Wal istifham, wannan tambayoyi da aka yi, ya ce duka littakare don tabbatar da abin da ake so jama'a su gane ne. Sai Allah ya ce min
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض؟
Na'am.
وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
To ku mutane, in ba ku da ilimi ku gane, ku tambaya mana. Allah ya ce alam ta'lam, shin baka sani ba, anna Allah lahu mulku samawati wal ard, cewa Allah na da iko da samai da kasai. Ai samai da kasai da abin da yake cikin su duka na Allah ne, dukkan su bayi ne na Allah, Allah ne ya halicce su, dukkan su Allah yana iko da su don mallakarsa ce. Saboda haka babu wani abin da yake bako a cikin al'amarin Allah. Don haka ya fa'alu fihi ma ya sha'u, tsakanin sama da ƙasai ko samai da ƙasai, Allah yana aikata abin da ya ga dama a wannan waje, ba mai cewa dami. Kuma Allah ya ce wa malakum min dunillahi, ba ku da wani wanda yake koma bayan Allah, ay gairu waninsa, min za'ida waliyin, wanda yake majibincin al'amari akan al'amuran ku gaba ɗaya, wato ya hafizukum, wanda zai tsare ku dangane da azabar Allah. Wala nasirun, ko kuma wanda zai taimake ku, ayyamna'u azabahu ankum, wanda zai hana azabar Allah ta sauka a gare ku, in atatkum, idan ta zo muku. Akwai wanda zai iya ne? Babu. Yace wal farqu bainal wali wan nasir, bambanci tsakanin wali da kuma nasiru, annal wali, lalle shi wali, kad yad'ufu an nusrati, yana iya samun rauni, ba zai iya ba da gudunmawa ta taimako ba. Wan nasiru, shi ko nasir, kad yakunu ajnabiyan, kuma ana iya samun sa daga wani wanda ma ba dan uwa ma na jikinka ba. Anal mansuri, ga wanda ake taimako din, sai kaga wani ya zo baka san shi ba, bai san ka ba, ya ga ka shiga cikin irin wani hali na damuwa, sai kaga Allah ya sanya masa tausayi, sai ya taimaka maka, Fita daga wannan damuwar, ya kama hanyar sai wuce, kai ma ka kama hanyar ka wuce ba tare da ka san shi ba. Ya ce fa bainahuma umumun wa khususun, tsakanin su akwai umum wa khusus. Kaga umum shine an-nusra, al-khusus kuma shine al-wilaya wanda za a lura da ita. Wa nusratu qad yakun bi ma'ana wanda yake kasancewa. Wa min sha'anil aduwi, yana daga cikin wato sha'anin abokin gaba, an yas'ala aduwahu, ya roƙi abokin gabansa su'alu ta'annuti, wato tambaya ta ainihin wato ganganci, mubasharatan, wato kai tsaye, aw ya dusso zalika fil mu'minina, ko kuma zai wannan tambaya dan ya je wata guba ne a cikin masu imani, saboda kada su yadda da abin da ake faɗi, kai ya tsofa imanu, dan imaninsu ya zama ya rauni, aw ya ruddahum anhu, ko kuma ya kawar da su gabarin imanin ba, in istata'a, idan ya samu dama. Faraddallahu, sai Allah ya mayar da makidatahu, wato makircin su, fi zalika, cikin wannan waƙala zai ce am
أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل؟
Na'am.
ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل.
To Allah madaukakin sarki yana cewa am turiduna an tas'alu rasulakum, ko kuna so ne ku tambayi manzanku su'alu ta'annuti, wato tambaya ta ganganci, tambaya ta renin wayo, bi an yi wasu a Makka masalan, akan cewa kuna so yanzu Makan nan a ƙara faɗa ta muga an buɗa ta kamar yadda za a buɗe roba ko wani danko, muna so a buɗe Makka maganta. Aw ya ja'alu lahu safa zahaban, ko kuma wannan dutse na Safa muna so a mai da shi zinare. Kaga wannan tambaya ce bai fi ƙarfin Allah ya yi ba ai, amma yin haka ba daidai ba ne. Yanzu misali kana zaune ka ce ka ce ka Allah sa gobe in zama shugaban ƙasa, ya fi ƙarfin Allah ya maka ne? Bai fi ƙarfin Allah ya maka ba. Amma yin wannan tambayar ganganci ne, dan ba akwai komai, akwai sanadi da sabuba, to baka kama hanyar ba. Saboda haka Allah ya tsare mai kare mu. Saboda haka shine yake cewa kama su'ila Musa, kamar yadda aka tambaye Annabi Musa alaihi salam, sa'ala qaumuhu, wato sai suka tambaye shi, mutane suka tambaye shi min qabl, kafin wannan, ay min qawlihim arina Allah jaharata, suka ce kai Musa, muna so ka nuna mana Allah mu gan shi kure da kure. Ce kai ka ce mana wannan shine Allah. Allah ce eh, ni ne Allah da na aiko shi dan ku yarda da ni. Kaga wannan magana akwai rashin kunya a cike da ganganci. Saboda haka suna faɗin wannan magana wa gairu zalika, da wani wannan. Wa man yatabaddal al-kufra bil iman, wanda duk ya kuskura ya canja imaninsa, ya ba da imaninsa ya karɓi kafirci, to wannan mutum ya yi asara. Allah ka raba mu da asara, Allah ka raba mu da canja imani mu karɓi kafirci. Wanda duk suka yi haka, Allah in suna da rabo, Allah ka dawo da su kan hanya ta ƙwarai su gane kafirci bala'i ne. Allah ka tsare mai kare mu. Aya akhuzuhu badalahu, wato shine mutum ya karɓi kafirci badalin imani, bi tarkin nazari fil ayatil bayyinat, mutum sai daina tunani akan ayoyin da suke da bayanai a bayyane, waqtirahi gairiya, da kuma kirkiro waɗansu hukunce-hukuncen da ba na Allah ba. Faqad dhalla sawa as-sabil, lalle duk wanda ya haka haƙiƙa ya ɓace akan bin hanya ta ƙwarai, ya ɓata akan bin hanya tsakiyar hanya, ya koma gefe. Ai aka
أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم.
Na'am.
وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفا الله عنها.
Na'am.
والله غفور حليم.
To kun ga yawan tambaya.
سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين.
Allah Ubangiji ka tsare mu da kafirci. Ya ce kun ga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mana, yawan tambaye-tambaye, kuma tambaya da ba ta da amfani ba ta dace ba. Saboda ka ko tambaya za ka yi, ka yi tambaya mai ma'ana mai amfani da za ta amfane ka, ta amfani al'umma. Amma kana ƙoƙarin ka ƙaƙalo wani hukunci ko wani laifi daban, idan aka ranto maka hukunci sai ka rasa yadda za ka yi. Shine Allah Maɗaukakin sarki ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka imani, la tasalu an ashiya, kar ku riƙa tambaya akan waɗansu abubuwa. Don me? In tubda lakum Tasu'ukum, idan aka bayyana muku abin ya bayyana a gare ku sakamakon wannan tambaya, tasu'ukum, abin da zai cutar da ku ne zai bayyana a gare ku. Saboda haka wa in tasalu anha, kuma yanzu za ku riƙa yin tambayan nan kuna yi akan tambaya din, hina yunazzalu alquran, a lokacin da ake saukar da alqur'ani, tubda lakum, za a bayyana muku abin da kuke tambaya din. Saboda haka amma tunda kun yi abin da dai ba daidai ba, bai kamata ba yi ba, bai kamata a yi ba, afallahu anha, Allah ya yafe akan irin wannan tambaya da kuka yi irinta. Saboda haka kar ku sake. Wallahu gahurun rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Don haka eh wallahu gahurun alim, Allah mai gafara ne masani ne. Kuma sai ce kad salaha qaumai min qablikum, waɗansu fa jama'a sun irin wannan tambaya kafin ku, sun ma'asbahu biha kafirin, sai suka waye gari suka zama kafirai. Sun tambaya amma su ce tabbi wa zai irin wannan al'amari, kuma da su suka tambaya. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayyana mana cikin hadisi, ya ce wato a menene wannan hadisi da yake cikin arba'un hadis, ya ce kasratu masailihim ɗin nan, ya hadisi yake ne? Subhanallahi. To innama ahlaka alladhina man kana qablakum kasratu masailihim wa ikhtilafihim ala anbiya'ihim. Yace abin da ya halakar da al'ummar da suke kafin ku, kasratu masailihim, yawa yawan tambayoyinsu, kuma su tambaya, wa ikhtilafihim ala anbiya'ihim, da kuma sabawa da suke annabawa. To wannan alal haƙiƙa ba ƙaramar damuwa ba ce kai tambaya a baka amsa sannan kuma ka ƙi yin aiki da wanda aka gaya maka. Kaga wannan hatsari ne. Allah Ubangiji ya tsare mai kare mu. Saboda haka wannan shine abin da wato yake bayyana mana, Allah ka tsare mu ka kare mu. Saboda haka sai yana cewa faqad dalla sawa sabil, ay akata tariqal haq, ya kauce gabarin hanya ta ƙwarai. Wa sawa fil asal al wasf min idafati sifati lil mawsufi, ay sabil al mustawi al mu'tadil, ma'ana ya kauce gaban hanya wacce take miƙaƙƙiya, wato wanda take ta dace a bi. Wa idza wato ya isal adu, idan abokin gaba ya yanke tsammani min almaka'idi, da daga abubuwan da ya kulla na makirci iri daban-daban, ilmiya na ɓangaren ilimi, wa najahuhu fiha, da kuma yanke tsammanin ba zai tsira daga cikin wannan ba, ila maqsudi, zuwa ga ainihin abin da yake nufi, fa innahu yarji'u, to zai iya dawowa ila tamanniyat, zuwa ga waɗansu burace-burace alkaziba na ƙarya, wanta zarar dawa'ir, da kuma sauraron aukuwar musiba ala adoyi akan abokin gabarsa. Saboda haka shi wanda yake gaba da kai kullum Allah Allah yake wani bala'i ya faɗo maka, ya barbaɗo maka shi ya sami a gare ka. Saboda haka wa irsalu kalimatul musi'a, wato da kuma jeho kalmomi waɗanda suke munana marasa daɗi. Fa amara Allahul muslimina, sai Allah ya umarci musulmi Allah yaltafitu ilaiha, kada su waiga zuwa ga waɗannan kalmomi. Idan Allah ya taimake ka, kana kan hanya ta ƙwarai, kana aiki da ita, kana kira a kanta, kana jawo hankalin mutane, kana umarni a bita, sai wani ya zo yana ɓata kuma kai ka san akan gaskiya kake, kar ka yadda ka saurare shi. Ai faɗa da mutum biyu ake, in ɗaya shiru dole ɗayan ma ya shiru. Saboda haka wannan shine kar a waiga zuwa gare shi. Idza ja'atuhum min aduwwihim, idan ya zo daga wajen abokin gabansu, bal yantaziruna amru, yantaziru amrahu, suna sauraron al'amari ne a gare su lahum, wala yu'ajjilu qabla alwaqti, kar ku yi gaggawa kafin lokacin abu. Wallahu alimun bima wato bima yudabbir, Allah yana sanar da abin da yake shishiryawa lahum alaihi, wato zuwa gare su akan su. Faqala, sai ya ce me?
ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق.
Na'am. Na'am.
فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره.
Na'am.
إن الله على كل شيء قدير.
To wannan yana Allah yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wadda kasiru min ahlil kitab, da yawa daga cikin wato burin ahlil kitabi, law yardunakum, ina ma da za su samu dama su zamanto sun juyar da ku ga barin imani, min ba da imani kun, bayan da kuna da imani mai nagarta, suna so su mai da ku kufaran, ku zama kafirai. Me yasa suke wannan? Hasadan, wato saboda hasada, min inda anfusihim, wannan daga ainihin tushen zuciyarsu ne, zuciyarsu ne ta shirya musu, ba su da buƙata su ga kun kai gaci wajen zama akan hanya ta kware. Ay hamalatun alayha anfusuhum alkhabisa, wato zuciyarsu wadda take kazantacciya ita ta ɗauke su akan haka don su yi haka. Allah Maɗaukakin sarki kuma dama ya bayyana mana, wala yazaluna yuqatilunakum.
ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا.
Na'am.
ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة.
Na'am.
وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
To Allah Maɗaukakin sarki yana bayyana mana abokan gabar musulmai, abokan gabar addinin musulunci da musulmai, ya ce wala ya zaluna, ba za su gushe ba, yuqatilunakum, suna yaƙar ku ta hanya iri daban-daban. Yanzu ku duba yadda al'amura suke ta gudana a cikin duniya, hanyoyi iri daban-daban ana yaƙar musulmai. To amma wani abin da ba su sani ba saboda kafirci, duk wani abin da baka san shi ba kuma baka yi da gangan ba, Allah baya kama ka da laifi. Amma su sai su ta irin wannan, a je a samu naman doki da akuya da saniya da jaki da kare da alade ya mushe, duk a haɗa an je a mutsike da kashinsu da gashinsu da komai, a niƙe, a je a kawo muku wani abinci, kana ci kana tanɗa baki kana jin daɗi. Saboda haka wannan abin ko suna ganin sun yi ne su raba ka da addinin musulunci. Ko a je a samu wani abu wanda za a zo a sanya, kamar yadda ake samun alkur'ani a cikin takalmi wani lokacin, a sa a ƙarƙashin takalmi kana ta takawa. Saboda haka kaga wannan baka sani ba. Saboda haka kaga wannan Allah baya kama mutane akan irin wannan al'amari. Sannan a zo a samu cross a sanya a jikin wani abu a manne a ƙarƙashi, kana sa kayan ado nan, ko su suna ganin sun sa maka cross, kai baka san da wannan ba, Allah ba zai kama ka da wannan al'amari ba. Amma suna nan hanyoyi iri daban-daban, a bi wannan an gane a faɗa wannan, a bi wannan an gane a faɗa wannan. Ku duba yadda ake ta mana, an ce mai tatsi ne, aka zo aka tsallake aka ce Boko Haram, aka zo aka tsallake aka ce corona phase 1, aka zo aka ce a corona phase 2, aka zo aka ce to yanzu corona phase 3 ma tana nan tana tafi. Kaga duk wannan ya kace a yaƙi musulunci akan addini. Sai dai na sani Allah ba zai ba su nasara ba in Allah ya yarda. Saboda haka Allah shine marinjayi akan al'amari yadda al'amari yake. Saboda haka wajibi ne mu ƙara imani da Allah, mu tsaya akan gaskiya. Duk abin da ya taso a duniya bai fi ƙarfin Allah ba, kuma duk wani abin da ya kai da ya kawo ba zai gagar Allah ya gyara shi ba. Saboda haka mu ta roƙon Allah, mu gyara ayyukanmu, mu koma ga Allah, mu gyara ayyukanmu, mu koma ga Allah. Mutanen birni, mutanen ƙauye, maza da mata, ma'aikatan gwamnati, talakawa, masu mulki, masu sana'o'i, 'yan kasuwa, duka kowa gaba ɗaya mu tattara mu koma ga Allah. Wallahi mu tuba, sai ku ga Allah Maɗaukakin sarki ya gyara mana.
والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
To Allah ya bayyana mana cewa wallahu ghalibun ala amri, Allah shine mafi rinjaya kan al'amarinsa. Me al'amarinsa? Dinul Islam. Saboda haka dan isar da addinin musulunci ka yadda ake buƙata, to na Allah ne, Allah ya yi sai ya kai ga wannan lokacin. Walakin na aksaran nasu, sai dai mafi yawan mutane ba sa iya gane haka. Don haka kafirai kaga idan ka duba a duniya su ne mafi yawa, to ba sa iya gane haka.
كتب الله لأغلبن أنا ورسلي.
Na'am.
إن الله قوي عزيز.
Allah maɗaukakin sarki ya rubuta ce kataballahu, Allah ya rubuta ya taba ya ce la'aghalibanna, wallahi sai na yi rinjaye, ana wa rusuli ne da manzannina. Inna Allaha, lalle Allah Maɗaukakin sarki qawiyyun aziz, wato mai ƙarfi ne mabuwaye gagarau. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar mana haka, sai ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله.
Na'am.
ولو كره المشركون.
To kun ga Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mana cewa huwa allazi arsala rasulahu bil huda. Allah shine wanda ya aiko da manzansa, wato ya aiko manzansa da shari'a, wa dinil haqqi, da addini na gaskiya, li yuzhirahu ala dini kullihi. Allah zai bayyana addininsa ya zamanto mai rinjaye mai ƙarfi ala dini kulli, akan dukkan addinai gabaki ɗayansu. Allah ya ce walau karihal mushrikuna, ko da mushrikai ba sa so, suna ji suna gani za su sallama su haƙura. Don me? Al-islamu yantashiru bi quwwatihi zati. Musulunci yana yaɗuwa da ainihin wato ƙarfinsa da Allah ya bashi. Sai an dane idan ya yunkura sai watsar da mutanen, sai kuma su dawo sai su rungumi musulunci. Su ma zai zamanto kariya ga musulunci. In waɗansu suka taso su ma su ce a kashe, a kashe, a danne ne sama da su, sai watsar, sai su gane suna cikin hatsari, sai su dawo sai su rungumi musulunci har a waye gari. Wani lokaci da za a zo ba Yahude zai ɓoye a gindin bishiya ko a bayan bishiya ko wani dutse ko shuri, sai shurin ya ce maka kai musulmi zo ga ba Yahude a nan a bayana, zo ka kama shi ka kashe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana za a yi haka. Allah Ubangiji ka baiwa musulunci nasara. Allah Ubangiji ka maɗaukakin sarki ya bayyana mana wato wannan al'amari. Ya ce min ba da ma ta bayyana lahu, bayan abin da ya bayyana a gare su fi Taurata, a cikin Attaura, wato na abin da ya shafi gaskiya, na gaskiya, ai alhaq, wato gaskiya, min sha'anin nabi, dangane da sha'anin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce fa'afu anhu, wato kai afuwa a gare su, ai utrukhum ko kuma utrukuhum, ka basu akan yadda al'amari yake. Fa'afu shine hada tafsiri ne a ciki. Fa'afu wato fa'afu anhu, wato shine ya ce kai musu afuwa, ay utrukuhum, ka basu, wasfahu, ka kawar da kai gabaran su, ay aradu, wato ka kawar da kai, fala tujawazuhum, wato kada ya zamanto ka wuce ka'ida akan su, ka ƙyale su, hatta ya ati Allahu bi amri, har Allah ya kawo al'amarinsa, fihim, a cikin su, min alqital, ne daga yadda za a zo a yaƙe su, a karkashe, a mai da su fursunonin yaƙi, sannan kuma daga ƙarshe su je lahira ga azaba. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, lalle Allah mai iko ne akan komai, wanda yake babu abin da ya gagara Allah. Sai Allah ya ce me?
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله.
Na'am.
إن الله بما تعملون بصير.
To wannan aiki ne wanda Allah yake so mu bayi mu aikata shi. Allah ya ce wa aqimus salata, ku tsaye da sallah ya ku al'umma. Tsaye da sallar nan ba kamar a kafa sanda ba ne a ajiye shi. Tsaye da sallah ana da buƙatar a nemi ilimin sallah ɗin, a san lokutan sallah ɗin, a sanya ake tsarki, a sanya ake alwala, ya za a shiga sallar, ya za a ƙare ta. Abin cikin sallar nan meye farilla, meye sunna, meye mustahabbi, meye makaruhi, meye mahzur. Sannan kuma a gane menene abin da yake in an aikata yana ɓata sallah kwata-kwata, menene idan aka aikata akwai dama ta gyara, da sauran irin waɗannan duka ana da buƙatar musulmi ya san wannan, kuma ya riƙe sallar nan riƙo da ƙarfi. Sannan kuma wa atu zakata, Allah ya ce ku ba da zakar dukiyarku dangane da abin da kuka noma na kayan noma, ku ba da zakar abin da ake da buƙata, ku ba da zakarsa. Sannan ku ba da zakka na kuɗi da kuka nema kuka tara na kasuwanci, ku ba da zakkarsa in shekara ta yi. Ku ba da zakkar dabbobi, kayan kiwo wadda kuka kiwata ya kai shekara guda, ku ba da zakkarsa. Saboda haka da abin da kuka samu na ma'adani, ku ba da zakkarsa a lokacin da ya kai ga kun samu abin da ya kai nisabi. Allah ya ce to ku sani, wannan abin da ake da buƙata ku yi na sallah da abin da ake da buƙata ku yi na ba da zakka, kar ku ɗauka kun taimaki Allah ne. Allah ya ce wa ma tuqaddimu, duk wani abin da kuka gabatar ba kowa kuka yi ba, Allah ya ce li anfusikum, kun yi wa kanku ne. Kuma min khairin, na daga alkhairi, da'atun, na daga da'a, kasilatun wa sadaka, kamar sadar da zumunci da ba da sadaka da sauran wasu al'amura. Allah ya ce tajiduhu, za ku same shi, ai sawabuhu, ladan wannan aiki na sallah, ladan wannan aiki na cire zakka, ladan wannan aiki na sadar da zumunci, ladan da wannan aiki na abin da kuka yi wanda ya dace da shari'a. Kuma ba a wajen kowa za a samu ba, inda lahi, a wajen Allah. In a wajen wani ne, watakila saboda rashin ƙauna yana iya rage maka wani abu ko ya ƙara maka abin da baka yi ba. Amma a wajen Allah yake ba rage, ba ƙari, ba canji, kuma ba ƙwange. Saboda haka ce inna Allah, lalle Allah maɗaukakin sarki, bima ta'maluna, dangane da abin da kuke aikatawa, basirun, yana gani, fa yujazikum, sai ba ku sakamako a kansa. Wa ka'annahu yaqul, kamar dai ya ce la taltafitu ila ma yu'zunakum bihi, kar ku waiga, kar ku saurari abin da suke kulawa na su cutar da ku, min al-kalami sayyi, na daga mummunar magana. Saboda haka idan ka zo kana karantarwa ko kana wa'azi, in wani yana zage-zage kusa da kai, kar ka saurare shi. Idan ka saurare shi, to sai ya zama an samu mahaukata biyu. Amma in ka bar shi, sai ka ga shi kaɗai zai hau kasa, sai ka ji wani daga can yana ce kai ɗan iska, baka da hankali, abin ma da kake bai saurare ka ba, sai ka ga ya karɓi faɗan a can. An yi bayani cewa wata rana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suna tare da Sayyidina Abubakar, sai wani mutum ya zo yana cin fuska ga Sayyidina Abubakar, yana neman ya zagi Sayyidina Abubakar da wasu maganganu marasa daɗi. Ga Sayyidina Abubakar, ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ga Sayyidina Abubakar, sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana murmushi. Lokacin da Sayyidina Abubakar ya yunkura yana so zai rama, sai ga ran Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɓaci, sai ya dakata. Domin ka san Sayyidina Abubakar ko da wasa, ko da wasa baya son ya ga canjin fuska na ɓaci ko na damuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya ga da ya ka sai ya fasa. Sai ce, ya Rasulullah, ga wannan yana ainihin zagi ko yana wasu al'amura, na ga kana murmushi, lokacin da na yunƙura zan rama sai na ka ɗaura fuskarka. Me faru? Ya ce, a lokacin da yake maka wannan, na ga Allah ya turo mala'ika yana rama maka, yana kare ka. Amma da ka yunƙura za ka rama, sai mala'ikan ya ja baya. Wannan shi yasa na ɓata rai a ciki. To saboda haka in wani ya zo yana neman ka da faɗa, in ka daure, wallahi in kai haƙuri, za ka ga wani daga can ya taso yana abin, yana ƙoƙarin ya kare wannan faɗa. Sai ka ɗan banza, ɗan iska, wannan kana yin magana ma da to kai abin da za ka yi, kai abin da za ka yi, sai ka ga ya karɓi faɗan. Akwai waɗansu 'yan taki mai dama, shi wani kawai saya ma zai da kuɗi, ce don Allah wani sai damun wannan faɗan ba ni da shi. Saboda haka kaga wannan ana samun wannan. Don haka mu yarda da Allah, Allah sai ya taimake mu ya ba mu kariya. Ya ce washtagalu anhu bil ibada, ya ce ku shagalta ga barinsu kawai ku ci gaba da ibada, min iqamati salatin, daga tsaye da sallah, wa gairihi, da waninsa, min a'malil khairin, daga ayyukan.